الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتابعين له بإحسان إلى يوم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Riyadus Salihin na Imam Nawawi. Satin da ya gabata mun kai wato ainihin ƙarshen hadisin Abi Ishaq Sa'ad ibn Sa'ad Sa'id. Yau kuma za mu tashi akan hadisin Abi Hurairah. Hadisi ne na ba ne? Hadisi na 10. وعن ابي هريره عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الله تعالى لا ينظر الى اجسامكم ولا الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم. رواه مسلم. وعن ابي موسى عبد الله بن قيس الاشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث النبوي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة، وذلك أن أحدكم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة، لا ينهزه إلا الصلاة، لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد. فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة تحبسه، ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في المسجد الذي صلى فيه، يقولون: اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه ما لم يحدث فيه، ما لم يحدث فيه. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم قوله صلى الله عليه وسلم ينهزه هو بفتح الياء والهاء وبالزاي، أي يخرجه وينقذه. نعم. Hadisin farko hadisin Abi Hurairah, Allah ya yarda shi. Abdurrahman bin Sakhr yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum, Allah madaukakin sarki baya dube zuwa ga jikunan, wala ila suwarikum, baya dube zuwa ga halittar, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana kallon zukatanku ne kawai. Wa Abi Musa, daga Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Allah ya yarda shi, yake cewa sunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rajul yuqatilu shaja'atan, dangane da mutumin da yake zuwa yaƙi dan a ce shi jarumi ne, wa yuqatilu hamiyatan, da wanda yake zuwa yaƙi dan kabilanci ko yaƙi na bangaranci, wa yuqatilu riya'an, da wanda yake zuwa yaƙi dan riya, ayu zalika Kisa fa ma balul maqtul, wanda aka kashe me laifin shi? Qal innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Mazala ce ya zama dan wuta ne saboda yana da nufin shi ma ya kashe dan uwan shi da ya samu dama. Hadisi na gaba, hadisin Abi Hurairah, Allah ya shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajul jama'atan, mutum ya je ya salla a cikin jami'i, tazidu ala salati fi suqihi, ana samun fifiko akan sallar da zai yi a kasuwar shi, wa baiti, ko gidan shi, bi wa 20 daraja, da lada 20 da wani abu. Wadalika, hakan zai samu ne anna ahaduhum idza tawadda, idan mutum ya tashi ya alwala, fa sanar wudu'a, ya kyautata alwala, thumma ata almasjida, sannan ya fito ya zuwa ga masallaci, la yuridu illa as-salah, babu abin da yake nufata sai dan ya sallah, la yanhazu illa as-salah, babu abin da ya fito da shi daga gidan shi kawai sai dan zuwa masallaci. Manzala ce lam yakhlu khutwatan, babu wani taki ɗaya da zai yi, illa rufi'a lahu biha darajatu, face sai an ƙara ɗaukaka darajar shi, wa hutta anhu biha khati'atu, idan ya ƙara wani takun kuma sai a yabe mishi zunubi, hatta ya dkhula al-masjida, har sai ya shiga masallaci. Fa idza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci, kana fi salati, zai kasance ana rubuta mishi ladan yana sallah, ma kana li salati ya tahbisu, matuƙar sallah ce ta riƙe shi a masallaci. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, kuma mala'iku za su zo su dinga yi ma ɗayan ku salati, ma dama fi masjidin alladhi salla fi, matuƙar yana zaune a wajen da yayi sallah bai tashi ba. Yaqulun, mala'iku za su dinga cewa Allahumma arhamhu, ya Allah ka mishi rahama, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta mishi, Allahumma tub alayhi, ya Allah ka karɓa tuban shi, ma lam yu'ti fi, matuƙar bai cutar da wani a cikin wannan zaman ba, ma lam yuhdith fi, matuƙar bai wato yi labari ba ko kuma bai yi hadisi a wannan zaman ba. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ruwaito, wa hadha lafzu Muslim, amma wannan lafazin Muslim ne. Qawlu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake cewa yanhazuhu, huwa bi fathi ya'i wal ha'i wa bizai, ay yakhrujuhu wa yudbiruhu, wato ya zama cewa iya abin da ya fito da shi daga gidan shi shine sallah. Hadisin farko da muka karanta yanzu shine hadisin Abi Huraira. Abi Huraira, malamai haka suke kiran sunan shi Abi Huraira, shine asalin sunan shi kenan Abi Huraira, ba Abu Huraira da zaka ji ya shahara wato ainihin a bakin malamai ba. Duk da wasu malamai suna cewa mamnu'un min as-sarf ne, shi yasa ake ce mishi Abu Huraira, amma asali dai Abi Huraira shine sunan shi. Wannan shine alkunyar shi, afwan. Yana da suna, sai dai malamai sun yi maganganu har guda 55 dangane da suna Abu Huraira, sunaye guda 55 aka ba shi saboda shaharar da ya cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sunan da ya fi tabbata shine Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr shine sunan da ya fi wato ainihin asali. Kuma malamai suna kawo sababi guda biyu da yasa ake kiran shi da Abi Huraira. Kamar yadda abin da Ibn Abdul Barr ya kawo cewa shi Abi Huraira da kanshi yake ba da labari cewa wata rana yana riƙe da wata ƴar ƙararrawar mage, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gan shi. Ko da ya gan shi sai yake tambayar shi menene wannan, sai yake cewa wannan ai wato hirra mage ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi da wato ainihin Abi Hurairah. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara sa mishi wannan sunan. Wasu kuma malamai suke cewa kamar yadda Bukhari ya rawaito cewa wato ainihin wasu ne daga cikin sahabbai suke kira shi da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya musulunta ne a shekarar da aka je yaƙin Khaibara, shekara ta 7 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan sunan shi da kuke ji, shi sai a shekara 3 ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ma ya zo ya musulunta. Sannan kuma shine ahfazus sahaba, shine sahabin da ya kowane sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda tsakanin sahabbai da tabi'ai sai da aka samu mutum 800 da suka yi riwaya daga Abu Hurairah. Kuma ya ruwaito hadisi shi kadai 5374 a magana da tafi inganci, wanda Bukhari da Muslim su kadai sun yi ittifaqi akan hadisai sama da 300. Kuma shi ya kasance tun da ya musulunta yana zaune a garin Madina, ba inda yake zuwa, shi duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafa to nan zai sa kafa, duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafa nan zai sa kafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi saboda irin yadda ya nace wajen koyon ilimi. Kun ga duk wani ilimin da ya ba duniya, shi karatun da ya yi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne na shekara 3. Mun yi maganganu akan Abu Hurairah da yawa, Allah ya kare yadda a gare shi. To shi ne yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah.
La yanzuru ila ajsamikum, baya dubi zuwa ga jikunan. Wato Allah subhanahu wataala ba ruwan shi da jikinka, me ka sa, wace irin riga ka sa, me ya tsada ta, wani irin ɗinki aka yi, wani irin guga kai, wani irin kwalliya kai, babu ruwan Allah da wala ila suwarikum, babu ruwan Allah da wannan fari ne, wannan baki ne, wannan gajere ne, wannan dogo ne, ko wannan yana da kiba. A babu ruwan Allah da amma an nazaru a nan da aka kawo ana nufin nazaru na wato ainihin ba da lada da kuma ɗaukar daraja, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alƙur'ani da yake magana akan cewa a cikin suratul Ali Imran da Allah yake magana: wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Innal ladhina yashtaruna bi'ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim. Allah ba zai ma kalle su ba ranar kiyama. To kuma bayan mun riga mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshi, yana kallon kowa, babu wani ƙwaro ko mun kankantar shi ko mun duhu inda yake da yake kuɓuce ma Allah da gani. Allah yana ganin kowa a yanzu ɗin nan a ko ina yake. Kuma yanzu ana ruwa ko, to ƙwaron da ke kan dutse baki a cikin duhu a ƙarƙashin ciyayi, Allah yana ganin shi kuma yana jin ƙarar tafiyar shi. Babu abin da yake kuɓuce ma Allah yau wannan. Wato shi yasa ya zama wato alƙayyumi ne wanda yake tsaye dangane da al'amuran bayi, ba wani abu da ya kubce mishi. Amma akwai kallo da Allah yake yi ma bayi irin kallo na fushi, akwai kuma kallo da Allah yake ma bayi irin kallo na rahama. To wannan kallo da ake magana akai a nan wajen, wannan ana magana akan kallo na rahama ne da kuma kallo da Allah subhanahu wataala zai yi ma bawa dan ya bashi lada. So physical appearance na ɗan adam, yaya ka sa kaya, yaya halittar ka take, ba ruwan Allah da wannan. Ba balarabe ne, wannan bature ne, wannan ba Indiya ne, ku kuka san wannan. Babu wani wanda ya wani daraja ko wanda yake da kima saboda halittar shi ko saboda kabilar shi ko wani abu. Shi kawai inda ake samun daraja a wajen Allah madaukakin sarki shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: walakin yanzuru ila qulubikum. Sai da Allah madaukakin sarki shi abin da yake kallo, yana kallo ne zuwa ga zukata. Me niyyarka lokacin da ka ɗauko yaro ka sa shi a kamfaninka? Me niyyarka lokacin da aka ce an yi ma malam ko kuma Alhaji wani rasuwa, ka je kai mishi gaisuwa? Menene niyyarka lokacin da abokin ka wani zai yi aure, ka tafi ka je dan ka taya shi murnar auren shi? Me niyyarka? Shi kawai Allah yake kallo. Bari mu je kafin ya fito mu haɗu da shi mu ji kunya, ya kamata mu je mu mishi gaisuwa, sai ka je kai mishi gaisuwa. Wannan Allah yake kallo, ita zai baka lada ko kuma ya rubuta maka zunubi ko ya ƙyale ka. Yanzu wanda ya je da wannan niyyar ya sami ikhlasi? Kaga bai dace ba. Bari mu sa riga saboda mu kece raini, saboda na fahimci a zamanin da ana gani da dubu za a raina. Wannan shi ne ka sa riga, to wannan shi Allah yake kallo. Amma sai mutum ya ɗauko riga sai ya ce bari ya sa saboda ya musulunci ado, saboda shi kaɗai ne musulmi a zamanin, saboda a gano musulmai ma wato masu tsafta ne, masu kwalliya ne. Wannan niyya ce mai kyau, haka ne? To irin abin da Allah subhanahu wataala kaɗai yake kallo ke. Wato hadisi abin da yake nuna mana shine kyakkyawan manufa kafin kai komai, kamar yadda muka karanta a farkon babu.
Cewa shi musulmi komai nashi ibada ne, da zuwanka kasuwa, da cin abincinka, da ba da kyautanka, da zuwa zumunci, komai naka ibada ne, amma kana samun lada ne kawai idan ka yi shi saboda Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan hadisin shi ma abin da yake ƙara nuna mana kenan, ba wani wanda yake da bambanci da wani. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maguzantar da yin gori da gari, da yin gori da kabila, da yin gori da yare. Ba ku gane ba. Kusan shi Bahaushe, shi na rasa ma gane ma kan Bahaushe ne, ko ba haka ba ne? Saboda sai ya ce ma Bayarabe shi yare ne, ko ba haka ba? Ai duk wa'innan yaren da kake gani su kaza ne. To ita Hausa ita mecece ita? Na'am? To amma su sai su dinga cewa yare kaza, ko ba haka ba ne? To yin alfahari da kabila maguzanci ne, mazala ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mu Kanawa ne, mu da kuke gani mu Kana, ko za akwai ni ba Kano ba ne, amma wasu zaka ji suna cewa mu Kanawa ne, suna alfahari da Kano. In kai alfahari da Kano kayan maguzanci. Mun gane ai. Zaka iya kabilantar da kanka. Mun gane ai. Sunana Muhammad Isa ibn Musa Al-Kanawi. Kaga kana faɗin daga yankin da ka fito ne, wannan babu laifi. Kamar su Imam Bukhari, kaga ai sunan gari ne, ko ba haka ba ne?
Amma ba kyau alfahari da gari, haka ba kyau alfahari da yare. Zazzagawa ne mu, saboda haka duk wanda ba zazzagi ba bako ne, ko ba gaske cewa ba? To maguzanci ne wallahi, ba kyau. Maza Allah sallallahu alaihi ya hana. Ba kyau alfahari da gari, ba kyau alfahari da kabila, ba kyau. Kawai shi Allah subhanahu wataala abin da yake kallo kawai shine zuciya. Shi yasa ma Allah ya ce ma tashin alkiyama, ya ce mata khafidatun rafi'a. Ita tana ɗaukaka darajar wasu, wasu kuma tana kaskanta su. Ranar alkiyama idan muka je muka tsaya filin alkiyama za ku sha mamaki wallahi tallahi. Akwai wanda ma ango kuma ba wanda ya san da shi, ba ku san da shi ba. Idan ana taro ma ba in ya zo ba a sani ba, ma bai zo ba ba a sani ba. Ashe da daddare yana tashi ya qiyamul layli, ashe a cikin zuciyar shi yana da kyakkyawan alaka da Allah madaukakin sarki. Sai ku ga ranar alkiyama Allah ya kira manya-manyan mala'iku masu daraja ta farko, sai ya sa su mai rakiya zuwa aljanna. Ashe babban mutum ne, duk ba mu sani ba. Kaga shi wannan alkiyama ta daga shi. Kuma sannan khafida, akwai wanda take kaskantar da darajar su. Kana ganin shi liman wani, ko kana ganin shi shehi wani, kana ganin shi wani babban mutum, in ya shigo waje duk sai mun miƙe. Ashe zuciyar shi ba mai kyau bace. Sai ranar alkiyama sai kaga Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku sun kama kafafuwan shi, an buga fuskar shi a ƙasa kuma an ja shi zuwa wuta. So shi Allah ba ruwan shi da duk wannan physical appearance da kuke gani. Kaga mutum ya yi katon gida, ko yana da katon shago, ko babba ne a ma'aikata, ko mai shekaru ne shi, ko yana da kyan jiki, duk ba ruwan Allah da wannan. Inna akramakum indallahi atqakum, shine ma'anar wannan hadisin da yake gaban mu. Hadisi na biyu, hadisin Abi Musa. Abi Musa shine Abdullah bin Qais al-Ash'ari. Kamar yadda muka gaya mana a farkon karatu cewa mustahabi ne kuma sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zama cewa kowa yana da alkunya, ko kun ga sahabbai duk wanda za a kira sunan shi sai a cewa abuwa ne. Saboda haka kada ka dinga kiran mutane su da sunayensu kai tsaye, kai Musa, a'a, wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kaka hana mutane matsayin su. Idan ya zama Musa yana da yaro sunan yaron Ibrahim, sai ka dinga cewa ya kai baban Ibrahim, bai fi daɗin jiwa kuma kayi sunna. Saboda haka Abi Musa da muke ji, Abu Musa al-Ash'ari, sunan shi Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, shine rawaito wannan hadisin. Dan kabilan wato ainihin Ash'ar ne, shi yasa ake ce mishi al-Ash'ari. Kaga kenan babu laifi mutum ya jingina kanshi da kabilar shi, kamar a dinga cewa Musa Shuwa. Kaga Musa dan kabilar wa kenan? Shuwa. Amma bai ba kyau shi Musan kuma ya dinga alfahari ya ce ai mu yan kabilar mu kaza ne ko kuma kaza, shi ma wannan babu kyau. To Abi Musa shi yana da wani wato ainihin falala akan sauran sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawancin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hijira ne zuwa Sham, sannan kuma sai wanda suka yi hijira zuwa Madina. Saboda haka idan mutum ya zama yana da hijira guda biyu, zaka ga ana mishi alkunya da cewa sahibul hijraini, wato ma'abucin hijira guda biyu. Banda Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Abi Musa kowa yana da hijira guda biyu, amma shi hijira guda uku yake da shi. Saboda shi ya zo garin Makka, ya zo ya yi musulunta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya yi hijira ya koma garinsu. Da ya koma garinsu kuma ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, sai kuma ya hijira ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. Sai yasa ake ce mishi wato shi ya yi hijira wato guda uku ne. Ya yi hijira zuwa Makka, ya yi hijira zuwa Habasha, ya kuma hijira zuwa Madina. Ana iya tambayan ka a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanne ne hijira guda uku? Shine Abi Musa al-Ash'ari. To kuma sannan Abi Musa shine a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wani irin yabo da babu wani sahabi da aka mishi irin wannan yabon. Manzo Allah wata rana ya je wucewa sai ya ji Abi Musa yana rangada karatun Alqur'ani. Sai manzo Allah ya ce laqad utita mizmarin min mazamiri ali Daud. Duk a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi sauti na karanta Alqur'ani. Kun san ana zuwa makaranta a koyi karatun Alqur'ani, a koyi tafsirin Alqur'ani, a koyi tatbiqin karanta Alqur'ani, amma ba wata makaranta da ake zuwa a koyi sautin karanta Alqur'ani. Kowa da irin sautin da Allah ya bashi. Wani ma malam yana karanta Alqur'ani sai ka ji jikinka kamar ana tsitsira maka allura saboda daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Allah ya hore mishi. Wani kuma zaka ga yana karatun lafiya lau, yana dai cin albarkacin Alqur'ani ne. Zaka dai ji murya ita dai ba za a ce ba daɗi ba tunda Alqur'ani ake karantawa. Ana samun irin sa ai. To shi baiwar da Allah ya ma Abu Musa, Allah ya bashi wani irin sauti. Saboda Annabi Dawud, kamar yadda wato aka rawaito, Annabi Dawud idan yana karanta Zabura, saboda tsabagin daɗin sautin shi hatta tsuntsaye daga sama suna faɗowa. Ba dan an harbe su ba fa, kawai daɗin sautin ne kawai suna linkayen suka je sautin kawai sai su faɗo har ƙasa ba su ma sani ba. Mutum yana tafiya idan ya ji Annabi Dawud yana kana karanta Zabura sai ya manta ma inda yake, kawai sai ya zube a daidai inda yake kawai. Sai daga ga mutane kowa ya zagaye shi kawai na jin karatu.
To Allah subhanahu wataala ya bashi abin da ake cewa mizmari zahabi, wato Allah ya bashi wani irin makogaro na zinari. To manzo Allah wata rana da ya ji Abu Musa yana karanta Alqur'ani sai ce laqad utita mizmarin min mazamiri ali Daud. Allah ya baka wata irin sarewa daga cikin irin sarewoyi da Allah subhanahu wataala ya hore ma Annabi Dawud. Saboda haka Abi Musa makarancin Alqur'ani yana daga cikin wato makaranta Alqur'ani a cikin sahabbai, kuma ya fi kowa daɗin sautin karanta Alqur'ani. Allah ya daɗe shi. Kuma Abi Musa ya rawaito hadisai da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito hadisai kusan 360 wayanda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kusan 100 da wani abu. To shi rawaito mana wannan hadisin da yake gaban mu. Yake cewa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajul, an zo ne an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya dangane da wani mutum yuqatilu shuja'atan, za ta fi yaƙi ne, amma ya je yaƙin ne niyyar shi dake cikin zuciyar shi shine saboda a gano shi jarumi ne. Wa yuqatilu hamiyatan, sannan kuma akwai wanda ya tafi shi kuma yaƙi, ya tafi yaƙi ne saboda ƙabilanci, ana faɗa tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, kuma shi ɗan ƙabila kaza ne, sai ya je ya tafi wannan yaƙin. Kusa ana samun irin wannan yaƙin a yaƙin ƙabila, ko kuma yaƙi na ɓangaranci, ƴan ɓangare kaza da ƴan ɓangare kaza, duk yana ɗaukan hamiya. Wa yuqatilu riya'an, da wanda yake zuwa kuma ya yaƙi dan riya, riya kuma kowa ya san menene riya. Sai aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu zalika fi sabilillahi, a cikin su wane ne ya tafi yaƙi fi sabilillah? Saboda wanda ya je yaƙi fi sabilillah shi kaɗai ne zai samu lada, ai haka ne ko? To sai aka tambaye manzo Allah wane ne a cikin su ya tafi fi sabilillah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ba da wata irin ansa wanda yana daga cikin dalilin da yasa malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya hore wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jawami'il kalim, wato Allah ya hore wa manzo Allah dunkulallun kalmomi. Maimakon manzo Allah ya tsaya lissafo inda aka tambaye shi, sai ya ba da ansa kai tsaye, sai ce man qatala litakuna kalmatullahi hiya al-ulya, wanda ya tafi yaki dan kalmar Allah ya zama ita ce mafi ɗaukaka, wannan kawai shine wanda ya yaki saboda Allah. Haka ya kawo shi da kalimatullahi da sigan mufrad, amma asalin shi kalimat ne. Kuma kalimatin lahi duk wani abu da ka sani na shari'an Allah in dai kai yaki saboda shi to kai yaki fi sabilillahi. Mun gane ai. Wani ne sai ya zo sai ya yaki da hijabi. Kun ga hijabi aya ce daga cikin ayoyin Alkur'ani ai ko? To sai ka je ka yaƙe shi saboda wannan har aka kashe ka, to kai yaƙi fi sabilillah. Wani ne ya zo ya yaƙi saboda azumin Ramadana, sai ka je ka yaƙe shi. Wani ne je ya yaƙi saboda ya zo ya yaƙe ku saboda masallaci, ko menene na shari'a, duk kowane abu ne symbol na shari'a kai yaƙi saboda shi, to kai yaƙi bi kalmatullahi, kai yaƙi saboda wato ainihin ɗaukar karma Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ƙarshen suratul anbiya'i, ƙarshen suratul hajji ne ko suratul anbiya'i, yake cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi. Kowa abin da ake so shine ya iya abin da zai iya yi dangane da abin da ya shafi shari'o'in Allah. Kowa zaka ga akwai abin da Allah ya hore mishi. Wani zaka ga Allah ya hore mai karanta alqur'ani, in dai karatun alqur'ani ne Allah ya hore mishi, zai iya zama a wuni ya karanta izu 20 kuma ya tashi ya tafi. Amma kuma zaka samu yana da rauni wajen yin azumi. Shi ban azumi wata Ramadan ya wuce ba zai ƙara yin wani azumi ba sai wani azumi. Shi kuma wani zaka Allah ya hore mai yin azumi, amma fa ba zai iya kiyamul laili ba. In ya kwanta bacci zai ta yi har gari ya waye. Wani kuma zaka Allah ya hore mai kiyamul laili, amma shi kuma ba zai iya karanta Qur'ani mai tsawo ba. Kowa da abin da Allah ya hore mishi. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi yasa aka ce ko wajahidu fillahi haqqan, kowa ya iya abin da zai iya yi. Kai iya abin da zaka yi a cikin shari'a Allah madaukakin sarki, abin da zaka iya kyautatawa wato ainihin ka kyautata. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to dukan su ba su yaki saboda Allah ba, wanda ya yaki kawai dan kalmar Allah ta ɗaukaka, ko dai kalmar Allah ta ɗaukaka ko kuma mutum ya rasa, ko kuma in rasa raina, wannan shine dalilin da yasa na fita. To Allah da wannan ne zai baka ladan cewa ka tafi yaki saboda Allah. Wato manzo Allah ya rushe wa'incan abubuwan da aka lissafa. Duka wannan hadisan dai abin da suke nuna mana shine kyakkyawan kudiri. Shi Allah zuciya kawai yake kallo, ba ruwan shi da abubuwan da muke yi na wato ainihin fili. Sai hadisin Abi Bakrata. Abi Bakrata shine Nufai ibn al-Harith. Ba akwai Abubakar, akwai Abi Bakrata a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi Abi Bakrata shine Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi, Allah ya daɗe shi. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubbansu, fal qatil wal maqtul fi nari, da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk ƴan wuta ne. Amma ku kalli hadisin, Allah cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa idzal taqal suwa, sai ce suwa Musulmani, sai aka ce musulmai. To sai kuma aka ce finnari, yan wuta. Kun fahimta kuwa? Musulmi na shiga wuta? Manzo sallallahu ya ce idzal taqal aka ga manzo sallallahu bai cire musu sunan musulmai ba. Ko ba haka ba ne? Idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka zo suka fito na fito da takubban su. Menene me yasa manzo sallallahu ya kira su da musulmai? Saboda abin da suka yi ba ya fitar da su daga musulunci ba ne. Suna na musulman su amma sun zama yan wuta. Kusan wato ainihin ranar alkiyama ajujuwa guda huɗu ne. Akwai wanda zai je ranar alkiyama shi kawai gaba ɗaya ya je ranar alkiyama ne yana kafiri. Saboda haka da an je wuta kawai za a jefa shi. Akwai wanda zai je filin alkiyama yana musulmi wanda yake da rinjayen kyawawan ayyuka akan munana. Allah subhanahu wataala sai ya yafe mushi munanan sai ya sa shi aljanna. Allah ka sa muna ciki. Akwai wanda kuma zai je wa akhara sayyi'an wa akhara sayyi'a menene wa akhara sayyi'atan khalaqu amalan salihan. Akwai wanda kuma zai je lahira shi kuma ya cakuda munanan ayyuka da kyawawan ayyuka, kuma munanan ayyukan shi sun fi kyawawan yawa. To Allah subhanahu wataala zai jefa shi wuta. Akwai wanda kuma zai je lahira na huɗu kenan. Ya je da kyawawan ayyuka, ya je da munanan ayyuka, da kyawawan ayyukan da munana sun yi kunnan doki. Idan Allah ya ga dama ya jefa shi wuta a kona zunuban shi, idan ya ga dama ya yafe mishi zunuban ya sa shi aljanna, in ya ga dama ya dora shi akan a'raf. Wayannan su ne wato nau'i guda huɗu. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ma kowa alƙawari, duk wanda ya bi shi, ya bi umarnin Allah, ya tsaya inda Allah ya ce, to idan aka je lahira Allah subhanahu wata'ala zai ba shi aljanna. Duk wanda ya yi taqwa a nan duniya, inna lil muttaqina mafaza, innal muttaqina fi jannati wa uyun, muttaqai za su shiga aljanna. Wannan alƙawari ne da Allah ya. Sannan kuma Allah ya alƙawarin duk wanda ya saba mishi sai ya jefa shi wuta. To alƙawarin idan kai abin kirki za a saka aljanna, shi ake ce ma wa'adu. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina. Sannan kuma alƙawarin duk wanda ya saba ma Allah, Allah zai jefa shi wuta, shi ake ce ma wa'id, narko kenan. Amma narko haka malaman zaure suke fassara ma ɗalibai, duk wanda bai karatun zaure bai san me ake ce ma narko ba. Amma dai a larabci akwai bambanci tsakanin alƙawari na aljanna da kuma alƙawari na wuta. Alƙawari na aljanna wa'adu, alƙawari na wuta wa'idun. To Allah subhanahu wataala shi baya saba alƙawari. In dai Allah ka bi Allah kuma Allah ya karɓa ayyukanka aka je lahira, Allah sai ya sa ka a aljanna. Wannan alƙawari ne na Allah, baya sabawa. Kuma cika alƙawari ko a wajen mu mutane na yau da muke mu'amala, cika alƙawari menene? Kamala ne. Wanda ya zama yana cika alƙawari kaga zai zama kamilin mutum. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi kuma wa'id, shi kuma cika shi adalci ne, amma kuma fasa shi karamci ne. Zan ara maka littafi na, amma idan ka yaga shafi ɗaya a ciki sai ka biya ni. Sai ka ce ka yarda, sai na ara maka. Sai sati mai zuwa sai ka zo da shi da shafi ɗaya a yage, sai na ce sai ka biya ni. Na zalunce ka? Ban zalunce ka ba. To kana ta yanda za a biya, sai na ce na yafe maka. Yanzu wannan yafe maka da ne sunan shi saba alƙawari? Me sunan shi? Kaga na yi karamci ne. To Allah alkarimu ne. Mun gane ai. Yawa, shine al'azimul karim. Allah madaukakin sarki yana da karamci. Allah ya yi alƙawari na rahama. Duk wanda ya yi ba Allah to Allah zai cika mishi wannan alƙawarin. Alƙawari kuma da Allah ya na azaba yana ƙarƙashin mashi'a Allah ne madaukakin sarki. Idan Allah ya ga dama ya yi alƙawarin cewa in ka saba zai sa ka a wutan, sai ka je lahira kuma da saban, saboda karamcin shi sai ya yafe maka kuma ya shiga tafi aljanna. Ai akwai wanda za su shiga wuta ranar alkiyama da Allah ya ba da labari a cikin suratul Araf, haula allazina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma udkhulul janna. Da Allah ya ba da labari su dalilin da zai sa su shiga wuta, su kawai sun rantse ma Allah ne cewa su wane ƴan wuta ne. Ai da wane da wane kake ganin su ƴan wuta ne. Sai Allah ya shirya na kiyama, ku ne kuke cewa zan sa da wane da wane wuta? To ku na yafe muku ku tafi aljanna, ku kuma ku tafi wuta. Saboda shi rahama Allah madaukakin sarki ba mai raba ta, rahama ce tashi shi kadai, yana ba wanda ya ga dama. Ah, baka ga wanda bai taba yin musulunci ba yayi rayuwa tun daga farkon rayuwar shi har ƙarshe, sai ya rage sora saƙon biyu ya bar duniya sai ya musulunta kuma Allah ya sa shi aljanna. Ga hadisi na a cikin arba'una Nawawi duk mun karanta, ko ba haka ba ne?
Wa minkum man yuladu kafiran wa yahya kafiran hatta ma wa yamutu kafiran, ko ba shi nake nema ba, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Haka manzo Allah ya faɗa. Akwai wanda zai zo a haife shi yana kafiri, ya rayuwa yana kafiri, ya ta aikin kafirci, sai ya rage tsakanin shi da mutuwa, sai ya wuce saura sakwanni kawai sai ya ce la ilaha illallah. Shi kenan sai Allah ya yafe mai duk abin da yayi. Ya zaka yi? Kana da yanda zaka yi? Wani zai ce kai wannan ya more mana. A shi rahama Allah ba ruwanta da wannan, saboda rahama Allah ba tsere ake yi ba. Allah yana da ita in abundant, zai ba kowa. Ai mun karanta hadisi a Umdatul Ahkam ne ko na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai ce za a bashi kwatankwacin duniya su 10. An gama sa kowa aljanna, sannan za a ciro shi a wuta ce ya shiga aljanna, amma za a bashi kwatankwacin duniya su 10. Kaga ko ai Allah ya tanaji inda zai sa kowa. Saboda haka ba ruwanka da rama Allah madaukakin sarki, kai dai ka dinga ma kowa fatan alheri. Kowa, ko da ka san shi yana da wani mummunan hali ko kuma wani mummunan cuta da ya maka, ka dinga yi mishi fatan alheri. Idan kai haka to Allah zai taimake ka, kai ma ka samu kyakkyawan wato ainihin ƙarshe. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan sai ya kira su musulmai, saboda aikin da suka yi na musulunci ne. Afwan, aikin da suka yi sabo ne, amma suna na musulmai. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai manzo Allah ya ce bi sayfaihi ma, da takobi. To da takobi kawai ake kisa? A'a, manzo Allah ya kira takobi ne a wani lokacin saboda shine mafi kusancin abin da ake kisa da shi. Amma duk wani abu da ka san ana kisa da shi, idan kai amfani da shi ka kashe dan uwanka musulmi bayan kuna alhali kuna tsakanin na fada ne, ka shiga cikin wani ma'anan wannan hadisin. Ko kuma idan zaka fada da ma'anan shine duk wa'inda suka yi fada in dai musulmai ne suka zo suna fada da junansu, to in dai ɗaya ya kashe ɗaya, to su duka biyun ƴan wuta ne. Ba ku gane ba? Da wane da wane su dinga fada, sun zo suna fada, sai tsautsayi ya kai kawai sai wane ya kashe wane, ko da me ya kashe shi, in dai har ya kashe shi, to dukansu ƴan wuta ne. Me yasa? Saboda babu sakamako da fada yake harbarwa, yake haifarwa, sai dama ko dai mummunan rauni ko kuma kisa. Saboda haka in dai zaka zo ka zage ku fada da dan uwanka musulmi, to ƙarshen sakamakon yana iya ko dai ka mishi rauni ko kuma ka kashe shi. To idan kai mishi rauni ko kuma ka kashe shi, to dukan ku kun zama ƴan wuta. To ya zaka kenan in mutum ya zo zai fada da kai? Na'am? Idan musulmai guda biyu suka zo suka yi fada, ɗaya ya kashe ɗaya, da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk ƴan wuta ne, sai mutum ya zo zai fada da kai, yanzu ya zaka yi da shi? Eh? Sai ka bashi haƙuri. In ka bashi haƙuri zai ce ka ji tsoro. Goma ka ji tsoron. To yanzu kaya da ke na duk wanda zai fada da kai zaka bashi haƙuri? A'a. Kun ki ba da ansa kuma. Gashi ya faru a cikin suratul Ma'ida, yaran Annabi Adam. Ɗayan da ya zo zai fada da shi, me ya ce mai? La in basabta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak. Me dalili? Inni akhafu Allah rabbul alamin. Yace ko ka sa hannunka zaka dake ni, ko ka dake ni, ya ce ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak, bazan taba daga hannuna dan in yake ka ba, saboda ni ina jin tsoron Allah. To me kuma ya faru? Inni akhafu Allah rabbul alamin, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u zalimin. Yace saboda idan muka yi fadan za mu zama ƴan wuta, saboda haka bazan yi ba. Shi kuma wancan duk da aka shedan ya ƙara ziga shi, fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu, sai mene? Fa asba minan nadimi. Shikenan ya zama dan wuta. Shine mutum na farko da list din ƴan wuta na farko a duniya kenan. Kuma abin da ya sa shi ya zama dan wutan shine fada da ya da dan uwan shi, dan uwan kuma ya ki kula shi, kuma ya kashe shi, kuma ya zama dan wuta. Kaga sai kaga mutum kawai saboda abin da bai taka kara ya karya ba, sai ya zo ya zage dinga fada da dan uwan shi musulmi. Wasu masu fadan ma zaka ga ƴan uwa ne, wallahi baban su ɗaya ko baban su ma maman su ɗaya, kaga an zage ana fada har wani ya kashe wani. Ballantana kuma wanda zai zo shi kuma ba fada ake yi ba, shi haka kurin ne ya lalababo ma shi ɗayan bai sani bai kashe shi. To shi wannan shi tashi ta mafi zafi, saboda gashi Allah ya faɗa wa'idi har guda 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 biyar a cikin suratul nisa'i, duk wanda ya je kashe wani da gangan, shi wannan dama automatically ya riga ya yanki ticket zuwa wuta.
So sai abin da ya ba wato ainihin sahabbai mamaki shine yanzu gashi shi wannan an kashe shi. Kaga yanzu a faɗin shine mene, shine victim, ko ba haka ba ne? Shi kuma wannan shi ya kisan, to ya za a ce kuma wanda aka kashe shi ma ya tafi wuta? Wannan shine abin da ya ba su mamaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da ansa wanda shine maudu'in da yake mahallin shahidin babu. Sai manzo Allah ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Ai ya zama dan wuta ne saboda niyyar shi. Me niyyar shi? Tunda ai shi ma ya ɗauko wuka, shi ma ya ɗauko wuka, to shi ma yana neman sa'a ne. Sai bai samu sa'an ba. Mun gane ai. Sai shi dan uwan ya samu sa'a akan shi sai ya kashe shi. To wannan niyya ita ce dalilin da ta sa ya zama dan wuta. Za mu karanta hadisi a nan gaba. Ita niyya kashi biyu ce. Duk niyyar da ya zama cewa an yi ta da yunkuri, to tana gadar ma da bawa zunubi. Duk niyyar da ya zama cewa an iya niyya kawai aka yi aka fasa, to lada ma take gadar ma da bawa. Misali, kai ne ka laɓaɓo, ko kuma in ce mutum ne ya laɓaɓo, ya ga mutum ya sa waya aljihu, sai ya lallaɓo ya lallaɓo zai sace wannan wayan. Ya kusa kaiwa zuwa ga mutumin, kawai sai ya ga wani a gefe kamar yana kallon shi sai ya fasa. Yanzu ya yi niyyar sace wayan ko bai sa niyya ba? Kuma ya yi yunkuri ko bai yi yunkuri ba? To za a rubuta mashi zunubi. Amma ya laɓaɓo ya laɓaɓo zai sace wayan, sai ya tuno cewa Allah subhanahu wataala ya hana haramun ne, sai ya fasa. Yanzu ba wanda ya gan shi sai ya fasa. To wannan fasa wanda ya yi, Allah subhanahu wataala zai rubuta mishi lada. Mun gane ai. To wannan kun ga shi abin da ya sa niyyar shi ta zama har ta ja mishi shiga wuta, saboda ya yi niyya da yunkuri kuma babu abin da ya sa ya fasa, sai rashin sa'a ce kawai da ta sa shi ya fasa. To shine dalilin da ya sa ya wato ainihin zama dan wuta. So wannan hadisin abin da yake karantar da mu shine kyakkyawan manufa a komai, na farko kenan. Abu na biyu kuma shine wato ainihin kakka yadda kai fada da musulmi dan uwanka. Fada da musulmi haramun ne, wanda ma ba musulmi ba ma ba kyau, balantana kuma musulmi dan uwanka. Fada da irin na haka ba ka ba shi har tashin alkiyama inda da musulmi ne, saboda babu abin da yake gadar mu da musulmi. Kun ji abin da yake gadar mutum na dan wuta na farko alis da aka fara samu a duniya, ya shiga wuta ne sakamakon fada da ya da dan uwan shi. So kaga wannan abu ne wanda yake da muni. Sana abu na uku shine ba a condemning musulmi kowane irin mummunan aiki yayi. Aga wata aya tana cikin suratul Hujurat, Allah cewa wa in ta'ifatani, sai ce mene? Kaga su ba ma musulmai aka kira su ba ma, sun shiga martaba na biyu a cikin martabobi guda uku na musulunci, sun kai martaba ta imani. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, yanzu an sun su mu'mine ne su, wato ɓangare guda biyu suka zo suka yaƙi juna, amma still Allah bai canza musu wannan sunan na mu'minai ba. Ka san wani shi abu ɗaya yake kallo, shi ake ce ma danger of single story. Shi abu ɗaya kawai ya sani dangane da Musa. Akwai wata rana da aka taɓa kama shi ya saci mashin. Saboda haka Musa mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Shi ya abin da ya sani kenan. To wa ya sanar da kai cewa bayan da ya saci mashin din ya tuba, kuma Allah ya karɓa tubar shi, kuma ya zo ya zama mutumin kirki, kuma Allah ya sa shi cikin muminai? Wa ya sanar da kai? Saboda haka a musulunci ba a condemning mutum dan yayi wani abun banza, sai dai iya wannan abun banzan ka hukunta shi da wannan abun banzan a wannan lokacin, shikenan sai ka ƙyale shi. Amma ba a hukunta ma Allah bawan shi, Allah shine mai hukunci. Mun gane ai. Shine abin da wannan hadisin kaga manzo Allah sai ya kira su da musulmai. Ga aya a can Alqur'ani ta kira su sun yi fada, amma sai aka kira su da mene? Muminai. Har ma wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, sai aka ce me? Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa qasd. Ashe ana samun matsala, za a iya samun matsala. Bayan an samu matsalar ma har ta kamari, to dan ta yi kamari Allah ya ce to mu zo mu yi musu sulhu. Idan wanda aka yi sulhu wani ya ce shi bai da sulhu ba, to mu zo mu haɗu dukan mu mu tare mu yaƙe shi har sai ya dawo ya bi umarnin Allah madaukakin sarki. Saboda haka ba a condemning mutum. Wani shi sai ka ga matar shi ba ta burge shi. Kun san dalili? Saboda watakila bata iya kwalliya ba. To bata iya kwalliya ba, amma ta haifan maka yara ai ko? Ko bata da haifan ma yara ba, kuma watakila ta iya girki. Ko kuma ta taimaka maka ta aure ka, dole ta aure ka bata taimaka maka ba? Eh? An taimaka ma juna? To malamai sun yi magana To mun ji an taimaka ma juna, amma wa ya fi taimaka ma wani? Na'am? Da mata da miji ya fi taimaka ma wani? A ku dai faɗa gaskiya dai. Na'am? Miji ya fi taimaka wa mata? A wannan san kai ne. To ai bari ku ji. Allah subhanahu wataala a Qur'ani da ya tashi magana sai ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Me dalilin da yasa Allah ya fara faɗan hunna libasul lakum? Ai malamai sun ce shi alqur'ani fi tartibihi mu'jiza. A cikin tartibin Qur'ani ma akwai mu'jiza. Ko ba haka ba ne? Ko da aka zo ana magana akan yahabu liman yasha'u sai aka ce inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai aka fara ambatan inatha. Me dalili? Ai akwai dalili ai. Me yasa Allah ai Allah da ya ga dama sai ya ce yahabu liman yasha'u dhukur wa yahabu liman yasha'u inatha, ko ba haka ba ne? Amma sai ya ce yahabu liman yasha'u inathan, mata aka fara ambata, wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawijuhum dhukrana wa inatha. Ai akwai hikima a ciki, ko ba haka ba ne? Kuma da Allah ya ce hunna libasul lakum sai aka fara faɗan su, wa antum libasul lahunna. Saboda haka tabbas an taimaka ma juna, amma ta fi taimaka maka. Saboda haka kakka kalle ta da wani abu da take maka wanda bata kyauta ba, ka kalle ta ta ɓangaren abubuwan da take maka na kyautawa. Duk lokacin da ka kalle mutum bai kyauta maka a waje kaza ba, ai ya kyauta maka a waje kaza, ya kyauta maka a waje kaza, sannan kuma wa bittali kun yi tarayya da shi a cikin la ilaha illallah. Kaga ai wannan tarayya ce babba, sai kai ma mutum haƙuri. Saboda haka ana son mutum ya zama yana da wato daga kafa, kaka dinga condemning bayan Allah. Wannan hadisin yana daga cikin abin da yake karantar da mu. Na'am. Eh. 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 Dawa da kani. Eh. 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 Ya je ya kashe wa? Ya kashe mamashi? Eh. Eh. Ya zo ya yi? Eh. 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 Subhanallah. Eh. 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 Subhanallah. Allah ya kiyaye. Eh. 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 Ya kashe shi. Eh. Eh. Allah ya shi mishi albarka. Eh. To, kai ka to, wannan Allah dai ya kyauta. Amma wannan ai an kwabo da yawa sosai. Eh. Bai kyauta ba da ya kashe shi, ko da cewa ya yi kisa, ai shi ba hukuma ba ne. Ita shari'ar musulunci ta yi condemn abin da ake ce ma jungle justice. Menene jungle justice? Shi ne ɗaukan doka a hannu. Ka zo ka tarar da mutum ya kashe maka babarka. Me ya kamata ka mishi? Na'am? Me ya kamata ka mishi? Yawwa, sai ka kai shi wajen hukuma. Sai hukuma ita sai ta ɗau mataki a kan shi. Ba wa shari'a da ta baka dama ka kashe wani. Allah ka yafe mana.
Hadisi na gaba. Na'am.
Shi wanda ya yi kisa ya samu dama a kan ɗan uwan shi wanda ya kisa. Kuma shi aka bar shi, hukuma ta bar shi yana yawo. Kai ka gan shi gidan abin zai dinga tarayya maka da yawa na abu.
Eh, to kaga ai kuskure ne ai. Kaga kuskure ne hukuma ta bar mutum ya kashe mutum kuma ya dinga yawo a gari. Ya kashe mana dan uwa kuma gashi muna kallon shi yana yawo a gari. Ai ka'ida dama Allah ya ce walakum fil qisasi, sai ya ce min hayatun, taqdiri shine hayatun tayyiba. A cikin qisasi akwai rayuwa mai daɗi. Menene qisasi? Wa katabna lahu an wa kalabna lahu fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Duk wanda ya kashe kawai a kashe shi. Ko wayannan yaran da kuke gani suna ta kashe mutane, ai suna yin kisan ne saboda sun san wani ma ya kashe ya zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? Wayannan yaran da suke zuwa su soke wannan, su sare wannan, da ka san cewa in ka je ka cire wa mutum hannu, gobe kai ma ba za ka kwana da hannunka ba. In ka je ka soke wani, kai ma sai an soke ka. In ka sare wani sai an sare ka. Za a ƙara yin sara suka? Ai Allah ne ya faɗa walakum fil qisas hayatun ya ula, akwai rayuwa mai daɗi a kisasi. Amma in dai ba za a yi kisasi ba, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Ba za babu zaman lafiya sai an zo sai an samu kisasi. Saboda haka dole ne hukuma ta tabbatar da wato ainihin adalci na kisasi. Duk wanda ya yi mishi to shine zai sa a zauna lafiya. Abi wani hadisi Abi Hurairah rawaito shi, Allah ya daɗe shi. Yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul rajuli jama'atan, mutum ya sallah a cikin jam'i, taziru ala salati fi suqihi, tana karuwa dangane da sallar da zai a kasuwar shi wa baitihi da gidan shi bid'an wa 20 daraja, da wato ainihin lada 20 da ɗoriya. To haka manzo sallallahu alaihi ya faɗa, salatul rajuli jama'atan, wato sallah a cikin jam'i a masallaci. Abu na farko shine menene hukuncin yin sallar jam'i? Shine abin da zai sa duk mu fahimci sauran hadisin. Malamai wasu suka ce wajibi ne, dole mutum ya sallar jam'i. Me dalili? Akwai sahabban da suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi suka ce gidansu yayi nisa da yawa, saboda haka suna so manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su dama su zo su yi gine-gine kusa da masallacin shi saboda su tare su dinga samun sallar jam'i. Manzo Allah ya ce a'a, ku zauna a can kuma ku dinga zuwa sallar jam'i, idan kuka zo duk taku ɗaya Allah zai ba ku lada. Sannan akwai hadisin makahu da ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa uzurruka guda huɗu. Ya ce gidan shi na da nisa kuma ba shi da ɗan jagora kuma hanya ba shi da kyau, saboda haka sai ya tattako ya zo masallaci ke samun sallar jami'i. Saboda haka yana so manzo Allah ya ba shi dama ya dinga yin sallah a gida. Manzo Allah ya ce ka dinga yin sallah a gida. Ya juya ya tafi, wanda ya rota hadisi manzo Allah ya ce a kira shi. Da aka kira shi sai manzo Allah ya tambaye shi, kana jin kiran sallah? Yace eh. Yace in dai ka ji kiran sallah ka zo kai sallar jami'i. Kuma kaga shi makaho ne bai gani, kuma ba shi da dan jagora, kuma gidan shi na da nisa, kuma hanyar ba ta da kyau. Amma manzo Allah duk ya san da wanda ya ce ya zo sallar jami'i. Malamai suka ce sallar jami'i wajibi ne. Wata rana manzo Allah ya ce ya kusa ya nada wani ya limanci mutane, shi kuma ya bi gidajen waɗanda ba sa fitowa sallar jami'i ya babban kama gidajen wuta. Ku duba rahama irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya ce zai je ya banka ma gidan wani wuta saboda baya zuwa sallar jami'i. Wannan ku kai ka san cewa ba abu ba ne wanda yake sako-sako a cikin addini. Wannan ne dalilin da yasa wasu malamai suka ce sallar jam'i wajibi ne, dole ka fito kai sallar jam'i. Akwai dalilai da wasu malamai suke kawo kan cewa sallar jam'i ba wajibi ba ne, amma dai wannan dalilai ba su kai wayannan ƙarfi ba. Abu na farko kenan. Sai magana ya halatta mutum yayi sallah a kasuwa. Idan muka ce mutum ya sallah a kasuwa, mutum ne yana da shago, kawai shikenan sai ya shimfiɗa duma sai ya sallar shi ta azhar ko ta la'asar ko ta magariba ko ta isha'i a cikin shagon shi, bai zo yayi sallah a wani waje ba. Ya halatta? Akwai malaman da suke ganin bai haramun ne yin sallah a kasuwa, amma ba daidai ba ne. Ya halatta. Me dalili? Shine wannan hadisin da ke gaban mu. Mazala bai kora sallar ba, sai dai ya tabbatar da cewa akwai asara mai yawa, sannan kuma akwai fifiko na lada. Kuma ya halatta mutum ya sallah a gida? Eh, ya halatta. Kamar misali, a yanzu mun ce sallar jam'i wajibi ne ko? To shikenan sai mutum sai tsautsayi ya fada mushi sai ya karye a kafa, ba zai iya tashi ba. Wanda ya dora shi a kafa sai ya ce to ka zauna kaka miƙe sai bayan sati biyu. Yanzu shi ya magana sallar jam'i a kan shi. Na'am, ta faɗi. To kaga kenan akwai sanda hukunci yake canjawa. To idan hukunci ya canja, ya halatta kai sallah a gida, ya halatta kuma kai sallah a ina? A kasuwa. Amma sai dai fa duk wanda ya zo sallar jam'i yana da fifikon lada, yana da fifikon daraja.
Yana da fifikon ɗaukaka. Saboda malamai sun fassara da maza su ne ce tazidu ala salati fi suqi wa baiti bid'an. Menene tazidu ɗin nan? Wannan damirin mustatirun din na ta'un me yake ɗauka? Lada ne, daraja ne, kima ne, menene? Duk abin da zaka iya tunano wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bambanci da wato zaka samu 20, abin da ake ce ma bid'a shine abin da bai kasa uku ba, abin da bai wuce tara ba a larabci. To tun daga 23 har zuwa 29 shine wato abin da ake nufi, duk da akwai hadisin da ya zo ya ce 27. To amma yaya mutum ya zaka ka samu wannan ladan, ya zaka ka samu fifikon wannan darajar? Shine muhallin shaidin da ke da alaka da babin da muke magana akai na niyya. Shine manzo ce wa zalika anna ahaduhum, hakan zai samu ne idan mutum ya zama idza tawadda ya alwala fa sana alwudu'a, ya kyautata alwala. Kun san mun yi karatu a sifatu wudu'in nabi cewa asali a sallah shine mutum ya alwala a ina? Na'am? Duk wanda bai yi alwala a gida ba ya zo masallaci ya alwala, yayi asara da yawa na lada kuma ya bar sunna. Asali shine mutum idan zai je sallah ya alwala a gida, ba a alwala a masallaci. Ba ku gane karatun nan ba? Yawa, ba alwala a masallaci sai alal lalura. Yawa, alal lalura. Idan lalura ne ta kama shi kenan, amma abin da ake so shine kafin ka fito daga gidanka ka hada alwalarka lafiya kalau sai ka fito, shine asali. Haka manzon Allah yake yi, haka sahabbai suke, haka tabi'ai suke. Mun riga mun karanta hadisai da yawa akan haka. To zaka samu wannan fifikon ladan ne, manzo Allah ce sai mutum yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, sannan ya kyauta ta alwala. Thumma kun ga tufidu tartib ko wata rahi, kaga kenan bayan yayi alwalan sannan sai ya fito atal masjida, ya fito ya zuwa ga masallaci. La yuridu illa salah, babu abin da ya fito da shi daga gidan shi sai sallah. Shine fa zai samu wannan ladan. Kun ga sharadi na biyu kenan. Sharadi na farko yayi alwala a gida, sharadi na biyu kuma fito wanda ya daga gida babu abin da ya fito da shi sai sallah. La yanhazuhu illa salah, ba wani uzuri da ya fito da shi daga gidan shi, kawai ya fito ne dan yayi sallah. To bari ku ji darajojin da zai samu. Mazala ce lam yakhudu khudwatan, duk takun da zai yi ba wani taku da zai illa rufi alahu biha darajatun, face sai an ɗaukaka darajar shi. Wa hutta anhu biha khati'a, sannan ya ƙara wani takun kuma a yafe mishi zunubi. Taku ɗaya a bashi ɗaukakan daraja, taku ɗaya a yafe mishi zunubi, taku ɗaya a ɗaukaka darajar shi, taku ɗaya wato ainihin kankare mishi zunubi. Mazala ce hatta ya dukhulul masjida, haka za a yi ta mishi har sai ya shiga masallaci. Mutum zai samu lada mai yawa idan ya tako daga gidan shi ya zo masallaci. Kuma shi sallar jam'i tana da bambanci dangane da nisan masallaci da kuma yawan masallaci. Masallacin da mutum 10 suke yin jam'i ana samun ladar sallah, amma bai kai lada ba akan masallacin da mutum 20 suke yi. Masallacin da mutum 30 suke sallah ya fi lada akan masallacin da mutum 20 suke sallah. Wannan masallacin ana samun mutum 100 su zo su jam'in sallah azhar, to ladar da ake samu ta lullunku akan masallacin da mutum 10 kawai suke sallah. Ba ku gane ba? Ka san wani masallacin zaka ga masallaci ne amma sahubi kawai zaka ga an yi, kuma an yi sallar jami'i an gama. Haka ne? Amma akwai wani masallaci shi kuma a can, shi kuma zaka ga masallacin ya cika dam, an cika waje, an cika ko ina, an samu mutum kamar 300 sun yi sallah. To shi ya kamata ka je. Allah ya sa mun gane wannan. Sannan kuma afwan, sannan kuma masallacin iya nisan masallaci da gidanka iya yawan ladan da zaka samu, iya kusancin masallaci da gidanka iya ƙarancin ladan da kake samu. Duk wanda gidan shi yake kusa da masallaci baya samun lada da yawa akan wanda gidan shi yake nesa da masallaci. Saboda haka daga gidana sai na wuce gida 5 zan je masallaci, amma akwai wani masallacin da sai na wuce gida guda 35 sannan zan kai shi. To shi ya kamata ka je dan an fi samun lada. Ko ba shi ya kamata ka je ba? Kusan a aikin addini ne muke bin sauƙi, amma da aka zo abun duniya me ake bi? Na'am? Ana raba kuɗi, amma an ka hau layin nan idan ka je wajen da ake ba da kuɗin za a baka 500,000. Shi kuma wannan layin 50,000 50,000 ake bayarwa, amma layin 100,000 fa akwai wajen mutum 800 a kai, shi kuma wannan mutum 7 ne. Dalawa ne za ka bi? Na'am? Amma ba za ka yi dogon jira.
Amma zaka bi ko ba zaka bi ba? Zaka bi. To saboda haka aka zo maganar lahira ma abin da ya kamata a dinga yi kenan. Saboda haka yawan masallaci yawan lada, nisan masallaci kuma yawan lada still. Na'am. Eh.
Ga gidanka ga masallaci.
Eh. Eh. Eh.
Sai su kana yawan fita.
Eh.
Ka wanke can wani wuri masallaci sai ka tambaya lafiya.
Eh. Sai ka musu bayani ka ce akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake muttafaqun alayhi cikin Bukhari da Muslim. Ko ba haka ba ne? Ya ce ga masallaci kusa da gidanka, sai a dinga ganin kana fita kana tafiya nesa. Sai a dinga yawan tambayan ka me yasa kake fita, sai ka ce hadisi ya inganta daga manzon Allah, hadisin Abi Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce duk taku ɗaya za a ɗaukaka daraja, duk taku ɗaya za a ba da lada, za a kankara zunubi. Saboda in samu lada mai yawa shi yasa bana zuwa nan nake tafiya masallacin gaba. Ka ba da ansa ko baka ba da ansa ba? Shikenan an samu sauƙi. Wa alaikum salam. Majalisa. Eh. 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 Eh, kaga wannan kamar musalla da ake yi. Akwai malamai da suka rubuta littattafai da yawa akan shi. Akwai malaman da suka ce kwata-kwata haramun ne in kai sallah ma baka da sallah. Saboda wasu garuruwan in ka je, dama dama muna Allah ya taimake mu ba mu da wannan sosai. Zaka ga yanzu kamar misali in ka je kasuwanni, sai ka ga shaguna guda biyar sai su haɗu kawai su shimfiɗa da duma sai su yi sallar su. Kuma ga masallaci a can. In ka je ma'aikata kawai sai ka ga an fito kawai an share, ga kuma masallaci ba sai a share kawai sai mu haɗu kawai mu nan sai mu sallar mu sai mu koma mu cika da harkokin mu, ba za mu zo masallaci ba. A'a, ba haka ake yi ba. Shi masallaci raya shi ake yi. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudu wal asal. Idan ya zama kowa za su kama junction din su yi sallar su, ai masallacin ba za a raya shi ba kenan. Hikiman yin masallacin kaga ya zama defeated kenan, ya zama ba a samu wannan hikiman ba. Saboda haka shi yasa wasu malamai suke ganin ba kyau yin musalla. Ala ayi hal ana yin musalla idan ya zama cewa ala darura an kai mu aiki can wani waje, wajen daji ne ko kuma waje ne mai nisan gaske, kafin mu zo masallaci lokaci ya riga ya yi nisa, sai mun samu mushakka kaza kaza da sauransu. To shikenan ad-dararu yuzal wal mushaqqatu tajlibu at-taysir. To shikenan sai ku zo ku yi musallan ku, za ku yi sallan jami'i. Amma in dai ya zama cewa za ku iya zuwa masallaci, to zuwa masallaci yafi. Wannan shine abin da yake. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Eh, to kaga ai shi ya shiga babun lalura. Shi abin da ya fito da shi daga gida menene? Zai tafi kasuwa. Da ya zo kasuwa kuma shikenan lokacin sallah ya kaga dole ya yi sallah ko? To shikenan sai ya zo masallaci ya alwala. Shikenan ya zai yi? Shi kaga ya zama babu lalura. Amma kuma sai Allah ya taimake shi sai alwala a kasuwar shi sai ya taho masallaci. Kaga ya dace ai, tunda lokacin da zai taho masallacin ya daura alwala. Na'am. Sai ka daga murya. Eh. Na kusa da kai ya fi cika sama da na nesa. To shikenan kaga yanzu kai kuma sai ka duba ka gani wanne ya kamata ka bi. Ko ba haka ba ne? Yawwa, kaga shi kuma wannan ka samu ladan cika amma kuma baka samu ladan taku ba. Na'am. Eh. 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 A kai kuma wannan shawagi kenan ai. Masallaci da kusa da kai kuma sai ka je sai ka gama zagaye sannan ka zo ka shiga. Ai kai shawagi ai. Shine ai. Wa alaikum salam. Eh. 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 Eh, na dai gane, na gane. Eh, masallaci ne, mutum ne zai gina gida sai ya ɗan yi masallaci mai sahu ɗaya ko sahu biyu a jiki. Ko? Za ka canja mai suna daga masallaci? Masallaci ne. Ba fahimta ai. Sai dai shi fa masallaci ba mai mallakar shi. Saboda akwai wani masallaci da na gani sai na ce to wannan ba masallaci ba ne, ya zama musalla. Shi idan mai gidan yana nan za a yi sallah, idan baya nan ba wanda zai shigo. Shi an gina shi sosai, hatta limamin in mai gidan ya dawo zai kira shi ya ce to na dawo. Kaga shi ma wannan limamin ai dan iska ne ai. Ko ba haka ba ne?
Sai ya kira shi ya ce na dawo, shikenan sai ya je, shikenan sai a je Alhaji sallah. Idan Alhaji kuma baya nan, shi ma liman din ya zama mamu, sai dai tafi wani masallaci. Kaga wannan bai ba masallaci ba ne. Masallaci ba mai shi. Shi idan ka gina sai dai ka bayar, ka ce ka bayar fi sabilillahi. To kaga in ka zo ka gina shi a cikin gidanka, kaga akwai matsala. Sai dai ka raba gidan naka biyu, bayan ya zama gidanka, gaban ya zama masallaci. Shikenan sai ka ba da mukullaye, wannan ka bayar fi sabilillahi, a zo a nada liman, a nada ladan, ai ma masallaci abin da ake ma sauran masallaci, a ci gaba da sallah. Amma idan ya zama masallaci an yi shi a gida, ɗan gidan ne kawai suke sallah, ba sa zuwa ko ina, ba wani wanda yake zuwa ya sallah a ciki. Kaga wannan ba sunan shi masallaci ba, ya dai zama musalla. Idan babu laifi ka bi wanda kuke da bambancin aqida da shi sallah, matuƙar ya iya sallah. Abin da yake da wahala a sallah shine mutum ya zama ya iya sallah. Sai dai mutum yana da aqida da take fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Amma idan mutum kana da bambancin aqida da shi, zaka bi shi sallah, babu laifi a ciki. In dai ya iya sallah shine sharadi. Saboda abin da ba a so shine ka bi wanda bai iya sallah ba. Ai ku kalla musi'i salati, hadisin musi'i salati, mai maza Allah ya ce mishi irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah dan ba kai sallah ba. Yayi sallah ko bai yi ba? Amma saboda bai iya ba, manzo Allah ce bai yi sallah ba. Saboda haka an kawo maku liman ya zo bai iya karanta Fatiha ba, baya bambancewa tsakanin dalun da dalun, baya bambance tsakanin tha'un da sinun da sadun, kuma makaranci alqur'ani ne. Wannan liman ne? Ba kwa so ku ba da ansa. Saboda haka idan za mu sai sa manzo sallallahu ya ce criteria na farko, idan za ku zaɓi liman, ku samu wanda ya gwanance a karatun alqur'ani. Ya ummu nasa aqra'ahum bi kitabillahi, haka manzo Allah ya ce. Idan aka zo aka tara mu dukkanin, sai a zo a exam, wa yafi kowa iya karanta alqur'ani gwani, sai a ce to kai ne liman. To shikenan zai dinga tayar da zukatanmu lokacin da suka yi bacci, zai dinga samu muna jin daɗin sallah, zai dinga sa mana khushu'i. Kuma ya gashi ya iya ruku'u mai kyau, ya iya sujada mai kyau, ya iya tasbihat. Wannan shine liman. Amma liman bai iya karanta alkur'ani ba, bai iya ruku'u ba, bai iya sujada ba, to ko mun kyawun aqidar shi, wannan ba za ka bi shi sallah ba, sai ka je ka samu wanda ya iya sallah ka bi shi sallah. Saboda ko koda kana da bambancin aqida, za ka iya bin mutum sallah. Na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza dakhala al-masjida, hadisin ya ƙara mana wani kuma abin nan riba kafa. Idan mutum ya shiga masallaci, kana fi salati, to da ya shiga masallaci kawai za a fara rubuta mishi ladan sallah. Ma kanat salatu hiya tahbisuhu, matuƙar sallar ce ta riƙe shi. Za a tayar da sallar la'asar ƙarfe 4 daidai, sai ka baro gidanka ƙarfe 3:30, bayan ka alwala ka taho, da ka zo ka zauna a masallaci ƙarfe 3:35, to tun daga lokacin inji manzo Allah za a fara rubuta maka ladan sallah har zuwa ƙarfe 4 da za a tayar da sallah. Matakar dama sallah ita ce ta riƙe ka. Akwai asara a cikin jiran sallah? Babu asara. To amma kuma abin da kai ji, kaso 65 cikin 100 masallata ɗani suke masalla. Ba wanda yake jiran sallah, ba wanda yadda zai yadda ya jira sallah. Minti 3 minti 5 in liman ya ƙara kawai sai ya sha zagi. Ka ji an faɗa maganganu kala-kala saboda shi wannan liman ɗin bai san darajar mutane ba, ya zo ya ajiye mu. Minti 3 minti 4. Na taɓa zuwa da ni aka sallah a wani masallaci, wani Alhaji wai zai sauke liman saboda liman ɗin yana zuwa latti. Sai mu zo mu zauna mu ta jiran ka minti 3 minti 4, to wallahi za mu sauke liman. Liman ya ce to masha Allah babu laifi jama'a, ni na sauka daga yau, amma ina muku albishir na nada Alhaji. Alhaji shine Alhaji ya ce a ni ba zan yi liman. Saboda haka babu laifi a jiran sallah. Jiran sallah lada yake ba mutum. Wanda ya zo aka fara sallah da shi ƙarfe 4, aka idar ƙarfe 4 da minti 10, iya ladar da ya samu kenan. Amma kai da ka zo ƙarfe 4 sora minti 15 ko sora minti 10 ko sora minti 20, manzo Allah ce za a yi tarbuta maka lada. Matukar sallar nan ita ce ta sa kake ta jira. Bari mu kammala hadisin, afwan. Sannan wannan daraja na farko kenan na jiran sallah. Daraja na biyu, wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, mala'iku za su dinga maka salati. Ka zo ka zauna kana jiran sallah, to mala'iku za su dinga yi ma ɗayan ku salati. Ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, matuƙar yana nan a wajen da yayi sallah. An yi sallar magarba, Sai ka zauna a wajen kai minti 30 kana ta tasbih ko kana karatun alqur'ani ko ana darasin hadisi da kai ko na alqur'ani ko na fiqh, kana zaune dai a wajen, to mala'iku su kuma za su zo su yi ta maka salati. Yaya salatin mala'iku yake ga bayi? Manzala sai ce yaqulun, za su dinga cewa Allahumma arhamhu, ya Allah kai mishi rahama, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta mishi, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓa tuban shi. Dan Allah ta yaya za ya rayuwar mutum ba za ta yi albarka ba? Mala'iku su maka wannan addu'a, kuma bayan su mala'iku idan suka yi addu'a Allah yana karɓa, sun cika sharaɗin karɓar addu'a. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ba sa zunubi. Mala'ika ya ce Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya karɓi tubarka, ai magana ta ƙare. Amma sai manzo Allah sai ya ƙara da kuma wani sharadi, malam yu'zi fihi, matuƙar bai cutar da wani ba. Saboda ka san wasu za su sallar jami'i suna cutar da mutane. Sai mutum ya sako rigar da ya sa ta tun shekaran jiya, tana warin rana, tana warin zufa, sai ya zo sallar jami'i da ita. Sai kaga mutum sai ya tashi daga bacci da jallabiyar da ya bacci, ba asuwaki ba komai, kawai sai ya zo masallaci, ka malam sallar asuba malam Allah dai ka yafe mana. Amma za ga mutane kala kala, kaga in kuka sujada da wani yana subhana rabbiyal a'la, to kai ba subhana rabbiyal a'la kake yi ba. Manzo Allah sallallahu ya ce ai asuwaki, kai ka kin asuwaki, ta ya za bakin ka ya zauna lafiya? Ka ci tuwo, ka sha miya, ka ci kaza, ka ci kaza, kuma ka kwanta bacci, bakinka an yi permutation and combination, kuma ka tashi da safe ka zo masallaci ba asuwaki. Rigar da kai bacci da ita, duk excretion din da jikinka yayi, ka kwaso shi ka zo da shi masallaci, ka cuta, wallahi ba za ka samu wannan addu'a ta mala'iku ba. Yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana turare. Dole ya zama kana da turare, ka fesa turare, ka sa kaya masu kyau, ka goge bakinka, ka zo masallaci. Da ka tsaya kusa da mutum kawai ya ji kanshi sai ya ji daɗi a ran shi. Yana jin daɗi kawai sai mala'iku sai su maka addu'a, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Saboda haka manzo Allah ya sa sharadin matuƙar baka cutar ba. Wani kuma shi kuma cutar wanda yake shine ta ƙarfi. Kusan wani zaka gan shi akwai ƙarfi, in aka zo ruku'u malam sai ya wani babban kare. Wai shi ga Ahlus sunna ya je ya ji karatun sifatu salatin nabi, sai ya babban kare diya tattokare kai ya haɓare ma haƙari haƙarƙari. Kaga shi ma wannan ai ya cutar ai, to shi ma ba kyau. In kai haka kai ma ba za ka samu addu'a mala'iku ba. Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Ko lokaci akwai sauran lokaci? Lokaci ya mai nisa ko? Sai mu tsaya a nan wajen. Allah ka yafe mana. Na'am. Ba karasa ba? Me ya gaba? Malam yuhdithu fihi. Na'am. Malam yahdithu fihi. Fassara guda biyu. Malamai suka ce matakar bai hadasi ba, wasu malamai kuma suka ce matakar bai yi labarin riƙa ba. Bai ta sakin baki yana wasu, wato in ka zo ka zauna a masallaci sai kuka kama wata fira daban, to ka fita, ko kuma hadasi ya kama ka alwalarka ta kare, to shi ma wato ainihin ka sauka ciki. Wa hadha lafzu Muslim, wannan hadisin lafazin Muslim ne, qawlu sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya ce yanhazuhu, huwa bi fatil ya'i wal ha'i wa bizai, ay yakhrujuhu wa yunhiduhu. Wato ana nufin matuƙar cewa sallah ita ce ta fito da kai daga gidanka. Sai mu tsaya a nan wajen. Kace akwai neman taimako. To kamar yadda muka sani muka saba, duk ƙarshen wata kwamitin karatu suna neman taimako a hannunmu saboda abubuwan da suke na gudanarwa da kuma wato ainihin watsa karatuttuka. So ku ya kamata kowa ya musharaka cikin wannan lada. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. Wa alaikum salam. Na'am? Eh. Sai? Eh. Ah. Dalilin da yasa wasu zaka ga idan aka yi da sallah sai kaga mutum ya matsa gefe. A kuna ganin irin wannan. Su kuma suna wato hujja ne da hadisin da yake magana akan cewa wajen da kake sallah zai yi maka shaida ranar alkiyama. To sai su ce to shikenan mutum bari ya yawaita wajen da zai dinga samun shaida akan shi. To amma kuma idan wannan hadisin shi kuma kaga falallan shi daban. Idan ka tashi ka koma wani waje kaga shikenan kai ka tashi daga inda ake magana. Na'am, wannan shine. Wa alaikum salam. Eh. Eh, wannan shine abin da malamai suka fitar. In dai ka ji kiran sallah ya zama wajibi ka wato ainihin sa halarci sallar jami'i. Shi yasa malamai suke cewa wasu da wannan ne malamai suke kafa hujjan cewa ba a tashin mai bacci matuƙar kiran sallah na je mishi. Amma dai kuma wannan hujja mai rauni ce. Ka fahimta, akwai wanda shi in dai Kiran sallan da ake ne zai tashe shi a bacci, ba zai tashi ba. Ka gane? Na'am. Afwan, za ka yi magana. Eh. Game da eh. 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 Eh, shi kariya, kare kai, maza Allah ya magana, mun karanta hadisin Umdatul Ahkam. Maza Allah ce duk wanda ya zo ya yaƙe ka, yaya zan yi? Maza Allah aka ce, maza Allah ce ka yaƙe shi. Idan ya kashe ni, maza Allah ce ka yi shahada. Yace idan na kashe shi, maza Allah ya ce ka kashe mushe. Saboda kai yanzu kana kare kanka ne. Mutum ne ya faɗo gidanka kawai yana neman dukiyarka ko ranka ko iyalinka. To sai ka kare kanka, ya kashe ka, ka yi shahada. Ka kashe shi kuma ka kashe mushe. Wannan kaga self defense ne. Amma faɗa haka na yau da gobe wannan haramun ne. Na'am. Wa alaikum salam. Sai ka daga murya. Bana ji, bana ji. Falalan mene? Na'am, na'am.
Bisa ga wannan masallaci.
Eh.
Tun kafin
Eh. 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 No. Zai samu insha Allah. Eh. Na'am. Abinda malamai suke kira masallaci shine duk inda sahu ya kai, ka fahimta ai? Duk inda sahu ya kai to ana kiran nan wajen masallaci. Ka gane ai? To a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa mataki mataki ne. Akwai wanda yana zuwa za a bashi daraja kaman yayi sadaka da raƙumi. Akwai wanda za a bashi daraja kaman yayi sadaka da saniya. Za a zo kamar rago, za a zo kaza, za a zo haƙwai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cewa idan liman ya hau kan minbari, mala'ikun nan za su rufe wannan record din, shikenan an gama. To kai tambayar ka shine liman bai hau kan minbari ba, ka zo da wuri amma masallaci ya riga ya cika, gashi har kun kai waje, kuna can waje. To shine sai nake ce ma malamai suka ce duk inda sahu ya kai sunan shi masallaci. Ka gane ai? Ai musamman mu yanzu mu da wanda muke Najeriya ta Arewa, ai ba wani masallaci da zai ɗauka musulmai zallan a ce iya cikin masallaci kawai musulman da suke wajen masallacin ya ishe su, dole sai an fita waje. Saboda haka duk inda sahu ya kai a daidai wannan lokacin, a daidai wannan ranar, sunan wajen shi ba masallaci. Matuƙar liman bai hawo bari ba, insha Allah su ma za su samu. Amma ga shawara. Eh. Eh. A hadisin bai ce suna tsaye a bakin ƙofa ba. Ka gane? Eh. A to amma dai ka gane karatun a yanzu, duk inda sahu ya kai sunan shi masallaci. Yawwa, to masha Allah. Ina ganin lokaci ya ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.